Gani. Ji. Mama, ki duba naki gani. Duba ki gani. Ki duba naki. Saboda Allah kalla. Mari kamar ya.
Ta yaya ka dakalin na ya lalace? Me bambancin dakalin na da naka? Gaya min, nuna min bambancin.
Na ci.
Nuna min, nace nuna min bambancin. Nuna min yanzu. Da naka da nawa. Da naka da nawa da naka, me bambancin?
Me wannan me? Me? Eh? Tsakaninki da Allah, ba ka baki haya. Ni ga shi gyara nake. Kullum ko da yaushe. Eh?
Yanzu gaya min yadda zan dinga zauna kada ya lalace.
Wannan ke ta shafa. Ke ta shafa. Eh.
Giwa gefen zabi bai faru ba a cewa kowa layi ɗaya zai bi. In dai kai ka je a jirgi, wani tirela ne zai bi, wani ci da gwamnati, wani da sai da kayan bebi, wani ya bi anyan ofis, wani anyan gona zai bi, wani in ya ci ya koshi ta kan naman kaza zai bi, wani zai ci zogale wanda kudaje suke bi. Wai son duniya ne ma ya sa kun daina sa ijabi, neman kuɗi adda yankan kai, kun manta ma sabi. Hanyar aihuwa na fito, anyan mutuwa ne zan bi. Duniya karama ce kamar ramin da sinke zai bi. Kana jira sai ka sufa zaka ce wai Allah zan bi. In ka bi baba da mama, to kai ne albarka zai bi. Kana kwana a katifa, wani taburma shi zai bi. Kana neman na sutura, wani na abinci zai bi. Layin da Allah ya zana dole shine bawa zai bi. Karki Allah kani.
Lafiya, mai gari?
Shi ne wannan?
Shi ne na.
Shi ne?
Shi ne. Mai gari, lafiya? Wajen dai ba laifi ne ba.
Ba laifi kai ba, yaro. Ba laifi kai ba, yaro.
To me nai? Ku biyo ni har gona kusa da makotana, sai su aza wani laifi na yi a zo a kama ni.
Wai irin faɗakarwa da kake mutane, irin wa'azin da kake mutane na shiga kwakwalwansu ne, shine ake muke son ka faɗakar da su akan shukokin da muke yi.
Yanzu ka duba irin yabanyan mu, mun fito matan wata 8 kenan da shukan gonan mai unguwa, amma idan ka yanzu ta fara faso kasa yanzu, saboda Allah ya sa muke so dan fadarwa irin abin da ake yi a garin nan, mu samu sauƙi, mu samu salama ma da rahama.
Ko kuna nufin zunuban da ake aikatawa a garin nan?
Yawwa, shine.
To, abu na farkonsa shine shaye-shaye. A yau season 1 episode 7 na yi kiran yi. Har na bayyana hauka ne makomar mai shaye-shaye. Abu na biyunsa zinace-zinace. In na tuna wannan musifa na kan rasa me zan ci. Don wannan al'amari ya kasance ya kai matakin da ya fi kwatance duk mai kwatance. Kaga wannan musifa ba ga yara ba, ba ga manyan ba, ba ga tsofaffin ba. Maganar gaskiya, mun saki Allah. Wannan ne yasa kullum muke kwalla. Ga yanzu har lasisi ake yi wa fasikanci. Ko me kai ba wani kyakkyawan hukunci. Wannan musifa, Ubangiji kai mana sassauci. Da farko zan fara kiran matasa wayanda suka ɗauki zina gasa. Ya san hakan yana sanya nisa da ubangijinsa, sannan zai wahala dorewar arzikinsa, don baya kyautatawa uwarsa sai dai karuwarsa. To ta yaya Allah zai albarkace sa? Sai ka ga da uwarsa suna fama kan 200 ya ba karuwarsa 10,000. Yakan yi ya siya wa yar iska shawama. Allah sarki wadda ta haife shi ita koloma. Ya kai yar iska ta yi kwanan yesi. Mama, ga zafi, ga sauro, ga jakarta ba ko sisi. Baka taimakon uwa da yan uwa. Ba mai cin kuɗin ka sai mai hotel karuwa. Zai fi mai yin wannan hali ya daina. An karuwa ce ka mata tana kallon kawawa. Idan ta tasa ya gobe ta tura kawa, jibi kawa, tura kawa, tunda ka kiwa uwa. Bari yanzu in juya kalata gurin magidantan da ke da mata, ko tambadaddiyar matar da mijinta wadata ga lafiya amma take bin kwarata. Mi gida, bari in fara ta kanka, na ga kai kama fi kowa hauka. Kana da mata ɗaya, biyu, ku dan hauka. Me yasa kake so in ka mutu lalle wuta zaka? Ga matarka, ko me kai lada za a baka. Amma rashin tunani irin naka, har wata macen banza a waje ce za ta rude ka. Mata, kuna yi na juyo kanku kuma. Mai gidanki yana can ya dukufa nema. Wani kasuwanci yake, wani da koma, amma kike ci mai amana kamar kura da nama. Malamai na wa'azi kin kici wuta za ki ke ma. Karin abin takaicin ka ga har tsofaffi ya bi uwa ya biya ya bi jika ji tsofan wofi. Ba tsoron Allah shi yasa musibu ke kara ƙarfi. In ka shiga yinuwa ta kona ka, rana ma zafi.
A kuma bakin magana a yau na zo na gama magana.